Da ya raya mu ya dawo da mu, rabona da zuwa nan tun bara zuwa yanzu, tun bara yanzu sai yanzu Allah ya kaddara na sake dawowa wannan wuri. Kuma na ga gari ya haskaka, gari ya yi kyau, gwamnati ta ba da gudunmawa wajen ayyuka na alkhairai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya daɗa kawo mana ci gaba. To, kamar yadda aka sani, wannan zawiya, wannan halka ta Asayid Sheikh Malam Ja'far, wanda yake gayyatan mu, mu zo mu ɗan taɓa wani abu, ba wai dan ba a san wannan abun ba. Duk abubuwan da za mu faɗa, mutanen Gezawa sun ji su, sun ji su, sun ji su. Bari dai shi abun alhairi shi ake yawan maimaitawa, shi abun alhairi shi ake yawan maimaitawa. Saboda haka ba wani sabon karatu za mu kawo ko sabon ilimi ba. Maulidi ma'anarsa sanin haƙiƙanin tarihin Annabi Muhammadu, jin sirar manzan Allah, ba don komai ba saboda abubuwa biyu zuwa uku. Hakan ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah, sannan mu kallafa wa kanmu ikitida'i da Annabi, domin shi Ibrahim haka ya faɗa, ya ce manufar maulidi, idan ka tambaye mu shin a Alƙur'ani akwai ayar da take ishara akan lamarin maulidin manzan Allah? Shehu ya ce ƙwarai da gaske. Ayan nan da take cewa wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka, inda Allah yake gaya wa manzan Allah a cikin suratu Hudin, muna baka dukkanin labaran manzanni ya Rasulallah. Labaran manzannin nan da muke kissanta maka, irin labaran da za mu tabbatar da zuciyarka, ko da su Abu Jahil sun ma kaza, ko da su Asi dan Wa'il sun ma kaza, ko da su Umayyatu bin Khalaf sun ma kaza, ko da su Abu Lahab sun ma kaza na sarrafantarwa, to sai a ce an yi wa Annabi Musa kaza, an yi wa Annabi Nuhu kaza, an yi wa Annabi Shu'aibu kaza. To waɗannan abubuwan da za a gaya ma ya Rasulallah za su zama sun kwantar da hankalinka, ashe daman haka hanyar take. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce tun da kwa Annabi alaihi salatu wassalamu ya fi dukkanin annabawa haƙuri, ya fi dukkanin annabawa juriya, ya fi dukkanin annabawa kyawun hali, amma idan an karanta masa labaran annabawa, wannan labaran yana sanya wa manzan Allah nutsuwa. To ashe mu ne da a haƙu a dinga karanta mana tarihin manzan Allah saboda mu samu nutsuwa, saboda duk wani abu da ya afku a cikin rayuwarmu, da mun tuno manzan Allah za mu ga wannan abun. To hakan sai ƙara mana nutsuwa. Shine wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli. Sai ya ce to tun daga haka ne, idan mun zo gurin maulidi, to wajibi ne abin da muka ji na kyawawan halaye, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam halayensa duka masu kyau ne. To mai ƙoƙari mu kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Makarantar maulidi, kamar yadda za mu samu a nan gaba, shehin malamin zai karanci Faidul Ahmadi har a zo gurin a miƙe a yi sallallahu alaika wa ala, an ci gaba da cewa Annabi Muhammadu ya zo yana mai sujjada ga Allah, A lokacin jariranta ɗin ya zo yana mai sujada ga Allah, ya zo yana ɗaya kansa yana ashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. A cikin littafin zaka ji cewa Annabi ya zo da yankakkiyar cibiya, Annabi ya zo da shayi. A littafin zaka ji cewa Sayyida Safiya ‘yar Abdulmutallib ta ce ta zo ta wanke Annabi, sai ta ji ana gaya mata cewa, ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, mun fitar da shi tsarkakakke. Haka za ka ji da aka haifi Manzan Allah, akwai wani Bayahude a Makka, ya san Attaura, ya san siffar Manzan Allah, kamar yadda Allah ya ce, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Waɗanda muka ba su littafi na Attaura sun san siffar Manzan Allah kamar yadda suka san siffar ‘ya'yayensu. Akwai wani Bayahude a Makka, a daren da aka haifi Manzan Allah yana ta yawo layi-layi, santa-santa, kusfa-kusfa ko kurfa-kurfa, yana tambaya, wai an yi haihuwa kuwa? An haifi mai alamar annabta? Sai a ce masa a'a, ba a haifa ba, har sai da dai aka kawo shi unguwar da aka haifi Annabi Muhammadu, aka ce ai matar Abdullahi ta haihu. Saboda haka aka ɗauko masa Manzan Allah, Annabi yana jariri. Wannan Bayahude yana ganin Annabi, sai Bayahudan ya faɗi ya suma. Da ya faɗi ya suma, bayan ya farfado sai aka ce, kai canka, kai Bayahude, mai yasa ka suma? Sai ya ce, ai ina rantse muku da Allah, annabta ta bar Banu Isra'ila ta dawo cikin Larabawan da da muke gani ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, su ne ummiyai, kamar yadda Allah ya ce, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manzon Allah kenan. Abubuwa da yawa da aka haifi Manzon Allah sun bayyana. Sayyida Amina ta shayar da Manzon Allah, nonon dama ya sha. Sayyida Umma Aimana ta shayar da Manzon Allah, nonon dama ya sha. Sayyida Khawlatu bintul Munzir ta shayar da Manzon Allah, nonon dama ya sha. Ga Sayyida Amina, ga Sayyida Baraka, ga Sayyida Khawlatu bintul Munzir. Suwaibatul Aslamiya ta shayar da Manzon Allah. Akwai wasu mata maraya ne, sai su ce ba za su karɓi maraya ba, ba za su wadata ba. Haka suka dinga wuce gidansu Muhammadu Rasulullah. Ta Annabi ya buge ni, za ta ɗau Manzan Allah, ta ce yana mun shari, yana mun shari, yana mun shari Muhammadu Rasulullahi. Ta ce sai na miƙa masa nono, sai ya murmushi, sai ya karɓi nono ya sha, ya sha nonon dama, ya sha, ya sha, ya sha. Sai na ba shi nonon hagu, Bai karɓa ba. Tun yana jariri baya mu'amala da hagu, sai da ya kai kahalu, gwarzo kenan. Sai ga sai da Aisha tana faɗa cikin hadisi, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujibu tayammunu fi tanqulihi wa tawajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli. Shi manzan Allah dama ce take ƙayatar da shi. Manzan Allah ya sha nonon dama, ta fito gurin mijinta tana, "Na samu abu ya reno." Sai ce, "Halima, kika ce maraya ne?" Ta ce, "Ni dai ina son sa." Yo kai Abu Kabashar, kana zuwa gurin taguwarka za ka tatsa, sai ya ga nono ya cika. Da kanjamammiya ce ba nono. Ya sha, yake cewa, "Halima, kin ɗauko ɗan albarka, Muhammadu Rasulullahi kenan." Haka dai abin ya afku. Ba tarihi nake so in jero ba, don wannan tarihi za mu jero to za mu ja dogon lokaci. Saboda haka an sha da manzan Allah a Bani Sa'ad. Annabi ya taso yana da gaskiya, yana da amana, yana da tawadu'u, yana da kunya. Annabi yana da kyauta. Annabi ya san girman halitta, sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Bani Sa'ad, an yaye shi, ya shekara 2 a gurin Halimatu Sadiya. Ta zo ta nemi a ƙara mata shekaru, aka batta da manzan Allah yana ɗan shekara 4. Mala'ika Jibrilu ya zo da Mika'ilu. A lokacin su manzan Allah suna kiwon dabbobi da 'yan yara irin na wannan lokaci. Mala'ika Jibrilu ya ce da Mika'ilu, "Wannan shi ne?" Ya ce, "Wannan shi ne." Suka kwantar da manzan Allah, suka tsaga ƙirjinsa, suka wanke zuciyarsa. Rasulullahi yana ɗan shekara 4 aka yi haka. Kuma Nana Halima ta dawo da manzan Allah wurin mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi Madina wurin kakannin mahaifinsa. Nan Madina aka je da manzan Allah yana ɗan shekara 6, aka yi ziyara. Bayan sun dawo, Nana Amina ta rasu a hanya ta dawowa a Abuwa'u. Nana Amina ta rasu. Wa ya dawo da Muhammadu Rasulullahi gida? Baraka Umma Aimana ita ta dawo da manzan Allah gida. Wa ya karɓe shi? Kakansa Abdulmutallib shi ya karɓi manzan Allah. Wannan nukuɗoɗi nake taɓawa, kan nukuɗar nake taɓawa ba cikinta ba. Abdulmutallib ya riƙe manzan Allah har shekara 2, har shekara 2. Annabi Muhammad yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu, Abdulmutallib. A lokacin Abdulmutallib yana ɗan shekara 110 ko shekara 120. Ita ƙololuwa, malaman tarihi sun ce ko shekara 140 kakan manzan Allah ya rasu. Amma tun kafin kakan manzan Allah ya rasu, in ya kalli Annabi Muhammadu sai yake faɗar wani larabci, yana layakunan na li'ibni haza sha'anun, wallahi wannan jikan nawa akwai magana, akwai magana a jikan nan nawa, ai Muhammadu Rasulullahi ne. Amma dai Abdulmutallib ya rasu, manzo Allah yana ɗan shekara 8. Ina fata 'yan yara suna riƙe min, shine makasudin maulidi, mu karanta muku tarihin Muhammadu Rasulullahi. Na tabbata irin waɗannan 'yan yaran, mazansu da matansu, abinda suke riƙe waɗannan har tsufansu, ƙwaƙwalwar ta riƙe. In ƙwaƙwalwa ta riƙe tarihin Annabi, ruwa ta sha, ruwa ta sha. Saboda haka yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. A'a, to tunda Abdulmutallib ya rasu, Wa zai riƙe annabi tunda Allah ya ce alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka ailan? To wai zai riƙe manzon Allah? Yan makaranta, wanda ya riƙe manzon Allah, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin annabi, wane ne shaƙiƙin mahaifin annabi? Shine Abu Ɗalib. Domin ita Fadima, Fadima matar Abdulmutallib, ba mu Fadima 'yar manzan Allah ba, kakar manzan Allah wadda ta haifi mahaifinsa sunanta Fadima. Kakar manzan Allah wacce ta haifi mahaifiyarsa sunanta Fadima. Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali wacce ta riƙe manzan Allah sunanta Fadima. ‘Yar manzan Allah sunanta Fadima. Annabi yana da fawadimu da yawa, fadimomi ne da annabi da yawa. Saboda haka Fadima matar Abdulmutallib ita ta haifi Abu Ɗalib, ita ta haifi Zubairu ɗan Abdulmutallib, ba Zubairu bin al-Awwam ba, ba Zubair bin al-Awwam ba, ba Zubair bin al-Awwam ba, Zubair ɗan Abdulmutallib ɗan Fadima, kuma ita ta haifi Abdullahi walidin manzan Allah. Uwarsu ɗaya uwarsu ɗaya, amma akwai ragowar ‘'ya'ya bakwai na Abdulmutallib wanda sun haɗa uba ne da mahaifin manzan Allah. Na farko akwai Harisu, akwai Gaidaku, sunansa kenan Gaidaku, akwai Muƙawwamu, akwai Biraru, akwai Abu Lahab, akwai Abbasu, akwai Hamza, sayyidina Hamza. Waɗannan dukkansu 'ya'yan Abdulmutallib ne. Ba ta dogon tarihi zami ba, a ta ƙule ba dogon tarihi zami ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Abdulmutallib ya ce gagarin kunan wa ya karɓa annabi? Abi Ɗalib. Manzo Allah ta so a gidan Abi Talib. Abi Talib ya so shi, baya iya fita sai tare da shi, baya iya cin abinci sai tare da shi. A ɗakin Fadima matar Abi Talib annabi ya taso. Mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta kenan Fadima. Shi sa annabi yake cewa da ya ce anti ummi ba da ummi, ke ce uwata bayan babata. A lokacin da Fadima nan ta rasu, mahaifiyar Sayyidina Ali, da aka haƙa kabarinta, manzon Allah ya ce kada a sa ta sai na shigo, sai na zo. Annabi sai da ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya ce to a sa ta. Ka san Imamul Bukhari ya roci hadisi cewa duk mutumin da ya mutu to a cikin kabari annabi ake kawo ma a ce ma ta qulu fi hadha rajuli billahi allazi la ilaha illa huwa. Annabi ake kawowa. Idan mutum yana son annabi, yana salati, yana ƙauna, ka gane annabi sai ka ce wannan shine Muhammadu Rasulullah. Ya zo da musulunci, ya zo da alƙur'ani, ya isar da amana, ya isar da saƙon Allah. To annabi ya kwanta a cikin kabari ya fita. In aka binne Faɗi mata ‘yar Asadu, ita wato mahaifiyar wa mahaifin mahaifiyar Sayyidina Ali sunansa Asadu, zaki, sunansa zaki. To annabi ya kwanta a cikin kabarinta, sannan aka ya fito ya ce to a sa ta. Har ko da an binne ta, waye za a kawo? Muhammadu Rasulullah. Mala'ika sun da mala'ika suka tambaye waye wani ja, to wannan ya ɗaki na ni na rene shi. Shine inda Shehu Ibrahim yake addu'a yana cewa wa mahama yusu'alul abdu fil qabri ankum faqul khadimi wa shifa lihi bika idbu iz. A cikin diwani yace ya Rasulullah, Alfarmar da nake nema ya Rasulallah, a duk lokacin da za a tambaye ni ku a kabari, ya Rasulallah, ina son ka ce kai aini hadiminka ne ya Rasulallah. Shine wa mahama yusu'al al-abd fil qabri ankum fa qul khadimi wasfa lihi bika idh bu'ith. To ita Fadima binta Asadin, Fadima binta Asad, lokacin da ta haifi Sayyidina Aliyu, wannan wadda ta riƙe manzan Allah, karatun zan yi wani wajen kenan. Abu Talib baya gida aka haifi Sayyidina Ali, kawai sai ta sa masa suna Asadu. Aka ce mai kika haifa? Ta ce zaki, Aliyu kenan. To amma tunda sunan mahaifinta ne, sai ta dinga masa laƙabi da Haidara, Haidara. Sai da Abi Talib ya dawo, wani suna kika sa? Ta ce Asadu. Ya ce to shikenan, sunansa Aliyu, Aliyu. Shi sa yana jin wannan zakantakar. Ka san a yaƙin Ahzabu da Allah yake cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. An sha wahala a yaƙin Ahzab, amma dai a ƙarshe Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. A wannan yaƙin ne da aka yi wannan ganuwa, duk da ba mu shiga yaƙi ba, tarihin Annabi muke towa a hankali, amma dai za mu ɗan yi roro a gurin mu sakar muku makirfan mu koma inda muka fito. Lokacin da aka yi wannan ganuwa aka kare Madina, kwana 15 kafirai suka kewaye Madina. Wata ruwaya ma kwana 20 ba shiga ba fita, an tsare su. Sai da wujudi la ilaha illallah. Amma Larabawa da suka zo sun ga ganuwar ba irin ta garin su bace, ba dama doki ya tsallako, amma akwai wani jarumi mai kashe mutum 10, 40 duka guda, sunansa Amr bin Wudde. Ya ja da baya, ya ja da baya, to da doki ya tsallake ganuwar, ya duro da'irar manzan Allah, ya ja gefe, ya kalli musulmai, ya ce ni ne Amr ɗan Wudde. Kun.